Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour super étudiants, bonjour, comment allez-vous? J'espère que vous êtes en bonne santé et bon moment, comment allez-vous? Assalamu alaikum ‘yan uwa, da fatan kuna cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon darasi, sabon bidiyo a cikin tashar mu ta Makaranta TV, wanda aka ƙirƙiro ta don ta taimaka wa ‘yan uwa wajen koyon harshen Faransanci. Don ka kasance mai yi da kanka, ba wai ana ma fassara ba don ka je sayan wani abu ko kuma uzuri ya kai ka wata ƙasar da ake buƙatar harshen Faransanci. Kamar yadda kuka sani, masana sun ce dama mai tambaya shine masani, kuma mai koyo shine wataran zai zama malami. Ka yi niyyan cewa za ka koyi Faransanci, insha Allahu cikin yardar Allah za ka koyi Faransanci da harshen Hausa a cikin wannan tashar ta Makaranta TV. To ɗan uwa, idan kai farko ne a cikin wannan bidiyon ko kuma dama kana ziyartar mu ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai ba mu dama a duk sanda muka saki darasi zai iso gare ka insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Yau za mu ƙara darasi na huɗu akan tambaya wadda take tsakanin malam da malama, wanda mun yi bidiyo guda uku a kai, wannan shine na huɗu. Ga wanda ba su samu sun kalli wancan guda ukun da suka wuce ba, za mu ajiye link ɗinsu a ƙarƙashin wannan bidiyon. Za ku samu ku shiga ku kalla, sai ku zo ku haɗa da wannan domin ku fahimci ta inda aka fara. Et ceux qui sont nouveaux dans cette chaîne, n'hésitez pas avant de cliquer sur les abonnés et activer la cloche de notification pour ne pas rater notre prochain cours. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, a cikin wancan darasin namu inda muka tsaya akan kalmar mu ta ƙarshe a wancan darasin na uku, inda muka tsaya kan d'autres restants dans le magasin. D'autres wasu, restants suna zama, restant verbe rester conjugué au pluriel. Restant dans le magasin, wasu suna zama a shago. D'autres restants dans le magasin, wasu suna zama a shago. To yau darasinmu na huɗu, sai ita madam ɗin ta sake tambayan monsieur. D'accord, na amince. Et l'après-midi, vous faites quoi dans le magasin? Et l'après-midi, vous faites quoi dans le magasin? Ta ƙara tambayan shi. Et l'après-midi, bayan 12, vous faites, me kuke yi? Vous faites quoi? Et l'après-midi, bayan 12, vous faites quoi dans le magasin? Me kuke yi a shago? Vous faites quoi dans le magasin? Me kuke yi a shago? Ita matar ne ta sake tambayan monsieur, wato malama kenan. Sai ya ce mata alors, to, l'après-midi, il y a des avantages des clients. Bayan 12 akwai sauƙin masaya. L'après-midi, bayan 12, il y a des avantages, akwai sauƙi, des clients, sauƙin masaya. Nan abin da muke so mu fahimta shine avantage shine kaman sauƙi, des clients, client kuma masaya wanda suke zuwa sayan abu a wajenka su ne client. L'après-midi, il y a des avantages des clients. Bayan 12 akwai sauƙin masaya. Donc en général, don haka a jimilce, shi monsieur ɗin kenan yake ci gaba da bayani. Donc en général, don haka a jimilce, bon, to da kyau, je déjeune au restaurant. Je déjeune au restaurant. Ina cin abinci a restaurant, wato gidan saida abinci. Restaurant da English ma ana cewa restaurant, amma mu dai muka ce gidan abinci, ko babba ne ko ƙarami, inda ake saida abinci shine a Hausance gidan abinci.
Donc en général, bon, je déjeune au restaurant. Don haka a jimilce, da kyau nakan cin abinci a restaurant. Et on arrive à 14 heures. Et on arrive à 14 heures. Kuma muna zuwa ƙarfe 2. 14 heures shine ƙarfe 2 na rana. Et on arrive à 14 heures. Kuma muna dawowa a ƙarfe 2. Et on ouvre à nouveau. Et on ouvre à nouveau. Za mu sake buɗewa à 14 heures. Kaga tunda sun dawo ƙarfe 2 ba tare da ɓata lokaci ba, a ƙarfe 2 ne suke buɗe shago, ba sai sun ƙara wasu mintuna a kai ba. Et on ouvre à nouveau à 14 heures. Ouvre shine kaman buɗewa, nouveau kuma kaman sabo. Za su sake buɗewa a sabo kenan, tunda sun je cin abinci kuma sun dawo ƙarfe 2, to kaga za su sake buɗe shagon kuma za a sake buɗe shi kenan a ƙarfe 2. Et on finit le travail. Et on finit le travail. Kuma za mu gama aiki. Fini shine gamawa, le travail shine aiki. On ferme le magasin à 17 heures du soir. On ferme le magasin à 17 heures du soir. Za mu rufe shago a ƙarfe 5 na yamma. Fini shine gamawa, le travail ko ka ce travail shine aiki. On ferme muna rufewa, le magasin shago, à 17 heures a ƙarfe 5, du soir na yamma. On ferme le magasin à 17 heures du soir. Kamar kullum ni ne naku Malam Abdulmajid, nan nake ce muku sai wani darasin idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da alamar like, sannan idan kai baƙo ne a cikin tashar tamu muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai ba mu dama a duk sanda muka saki darasi zai iso gare ka cikin lokaci insha Allah.